Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau sashen Hausa na Radio France International ke cika shekaru 18 yana yatsa shirye-shiryensa ga masu saurare, wanda baya ga rediyo ya faɗaɗa kafofin shirye-shiryensa zuwa kafofin sada zumunta ga miliyoyin al'umma a faɗin duniya. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
A rana irin ta yau, 21 ga watan Mayun shekarar 2007, sashen Hausa na RFI ya fara gabatar da shirye-shiryensu ga ɗimbin masu saurare a faɗin duniya. Ko ya tafiyar ta fara? Bashir Ibrahim Idris shine babban editan sashen Hausa na RFI, ga abin da ya shaida mana.
To, maganar gaskiya, a cikin shekarun nan 18 mun yi iya bakin ƙoƙarinmu tun da aka fara yada shirye-shirye a wannan tasha ta Radio France International a ranar 21 ga watan Mayun shekarar 2007, da 'yan jaridu guda biyar da injiniya guda da kuma shugabar sashen. Kaga yadda shirin ko kuma ayyukan suka bunƙasa, yau ga 'yan jaridu kusan 20, masu taimakawa ɓangaren injiniyoyi guda uku, banda shugaban sashen da sauran ma'aikata kuma daban-daban, a nuna cewa an samu karuwa.
Daga cikin masu sauraro da kuma sharhi kan lamuran yau da kullum ta wannan kafa, Farfesa Umar Pate, shugaban jami'ar Kashere a jihar Gomban Najeriya, ya yi tsokaci kamar haka.
Akwai abu uku ko huɗu da ya kamata a lura da yasa Radio France International ta ci gaba. Akwai gaskiya a cikin abin da suke yi. Na biyu, akwai kwarewar aiki. To, idan ka lura a Radio France International suna wannan ƙoƙarin, za ka ga ana nuna kwarewa, sannan kuma ana bin ka'idoji irin na aikin jarida. Na uku, za ka ga suna ƙoƙari idan abu ya faru ko ina ne a Najeriya nan ko a Niger ko a Ghana, sukan yi ƙoƙari su yi magana da su waɗanda abun ya shafe su.
Sashen Hausa na RFI kafa ce da ke tantance sahihan labaru da shirye-shirye da ke zuwa gare ku ba tare da rudani ba. Nasiru Sani, Lagos, RFI Hausa.
Gwamnatin Najeriya ta ce za ta sayar da rukunin gidaje 753 da aka kwato daga tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele da ke birnin Abuja. Ministan kula da harkokin gidaje na ƙasar Ahmad Dangiwa ne ya sanar da hakan lokacin da ya karɓi takardun mallakar gidajen daga hannun hukumar EFCC. Ministan ya yaba wa EFCC saboda yadda take aiki tuƙuru wajen yakar cin hanci da rashawa a Najeriya. To, a wani labarin kuwa, ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ke yaƙi da cin hanci da rashawa sun gudanar da wani taro a Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, don tattaunawa tare da fidda sabbin dabarun yadda za a kawo dawo da kuɗaɗen da aka sace daga nahiyar Afirka sannan aka ɓoye su a Turai da sauran ƙasashen duniya. Wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, na ɗauke da ci gaban labarin.
Nazarin da aka yi a wannan taro ya tabbatar da cewa da wanda ya sata ya kai ajiya ƙasashen waje da wanda ya karɓi ajiya, dukkan su masu laifi ne. Shugaban ƙungiyar Fiscal Transparency da ta jagoranci shirya taron, Dr. Umar Yakubu, ya shaida cewa
Akwai wani research da aka yi daga ma Bankin Duniya, data na dukiyar da ake ɗauka ma daga Afirka dala biliyan 150 a kowane shekara. To, wannan kuɗaɗen ya kamata inda aka ɗauke su na almundahanu ne, a yi ƙoƙari a san yadda za a dinga dawowa da wannan kuɗaɗen.
Wasu dabaru ya kamata za su sauƙaƙa dawo da waɗannan kuɗi?
Gaskiya wannan dabarun na diplomasiya ne. Ya kamata yanzu a sa hukunci mai tsanani.
Shugaban ƙungiyoyin hukumomin yaƙi da rashawa na Afirka baki ɗaya kuma shugaban hukumar ICPC na Najeriya, Dr. Adamu Aliyu, ya bayyana cewa
Mu haɗa kai gaba ɗaya mu tabbatar cewa din da aka saci kuɗi a ko ina a faɗin Afirka aka kai wani wuri, to mu haɗa kanmu gaba ɗaya mu tabbatar cewa an kwato wannan kuɗi.
Ga abin da shi ma Tim Melaye, shugaban sashen yada labarai da hulɗa da jama'a na hukumar yaƙi da rashawa da ke ƙarƙashin ECOWAS, GIABA, wanda shi wakilci shugaban ƙungiyar, yake cewa.
Ƙoƙarin da ake yi yanzu ne a samu cewa masu satan kuɗin ƙasa suka yi fita da shi, a ana su ma fita da shi. Amma in aka samu kuma aka sata aka fita da shi din, to su masu karɓan ai su ma ba su yi daidai ba. Tunda dai mutum zai kawo ma kuɗi, dole ne ka tambaya daga ina ka samu kafin ka karɓa. Amma duk mai karɓan kuɗin cin hanci, kuɗin haram, shi ma yana sata kenan. Da a ce kuɗin su ne daga can yake zuwa nan, ai za su hana.
Wani ɗan jarida mai bincike kan rashawa, Umar Aliyu, ya bayyana ra'ayinsa da cewa.
Idan aka ɗau matakai irin na ƙasar China da an kama a kashe kawai, abun zai tsaya.
Mutane da dama na da yaƙinan za a kawo ƙarshen matsalar idan aka yi da gaske. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta buƙaci gwamnatin Mali da ta gudanar da bincike kan zargin kisan gillar da aka yi wa aƙalla fararen hula 22 a garin Diafrabi da ke tsakiyar ƙasar. Mazauna yankin ne dai suka gano gawawwakin mutanen a cikin kaburruka biyu, kowanne da yanka a makoshinsa, kwanaki 3 bayan da sojoji suka kama su. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Senegal ta fara bincike kan kisan kiyashin da dakarun Faransa suka yi a Thiaroye a shekarar 1944 bayan kammala yaƙin duniya na biyu. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Kamar yadda Prime Minister Senegal Usman Sonko ya yi wa 'yan ƙasar alkawari tun lokacin yaƙin neman zaɓe, kuma ya jaddada a ranar 19 ga watan Fabrairu wannan shekara cewa za a gudanar da sahihin bincike. A wannan Talata gwamnatin ƙasar ta fara aikin tonon kaburbura a Thiaroye. Manufar ita ce fitar da ƙasusuwa a manyan kaburburan domin tantance adadin sojojin Afirka da dakarun Faransa suka yi wa kisan gilla a ranar 1 ga watan Disamban shekarar 1944. Gwamnatin Faransa, wadda ta tabbatar da cewa sojojinta sun kashe dakarun Afirkan, ta tsaya kai da fata cewa lalle gawarwaki 35 aka binne a makabartar da ke cikin tsohon sansanin sojin Faransa a wajen birnin Dakar. Shugaban kwamitin ƙwararrun masu bincike na kimiyya Muhammadu Diop ya ce tono kaburburan zai ba da damar tantance adadin mutane da aka binne da kuma sanin ƙasashe da suka fito. Shekaru 80 bayan wannan aika-aika sakamakon bore da suka gudanar har aka yi musu kisan gilla.
Rundunar sojojin Sudan ta ce ta fatattaki 'yan tawayen RSF daga birnin Khartoum bayan shafe makonni ana gwabza rikicin da ya shiga shekara ta uku. A cikin sanarwar da babban kwamandan rundunar sojojin Sudan ɗin ya fitar, ya ce a yanzu an kakkaɓe 'yan tawayen na RSF a birnin Khartoum da sauran birane irin su Omdurman da kuma Bahri. To kada a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai EU sun amince da ƙudurin sake nazarin alaƙarsu da Isra'ila saboda matakan da take ɗauka a Gaza, ciki har da munanan har-haren da take kaiwa da kuma hana shigar da tallafi cikin yankin. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministocin harkokin wajen ƙasashen na EU 17 ne daga cikin 27 suka goyi bayan ƙudurin da ka iya dakatar da hulɗar kasuwanci da kuma diflomasiya tsakaninsu da Isra'ila, wanda a farkon watan nan na Mayu ƙasar Netherlands ta gabatar da hannun ministanta na harkokin waje. Bayan taron kammala ganawar ministocin na EU da yammacin jiya Talata a birnin Brussels, babbar jami'ar da ke kula da harkokin wajen ƙungiyar ta EU Kaja Kallas ta shaidawa manema labarai cewa nan da ba jimawa ba za su fara nazari kan yiwuwar dakatar da hulɗa da Isra'ila, wadda alkaluma suka nuna cewar hada-hadar cinikayyar euro biliyan 45 ke shiga tsakaninsu a duk shekara. Kafin zuwa wannan gaba dai, tuni Birtaniya ta yanke hukuncin dakatar da kasuwancin bai ɗayan da ke tsakaninta da Isra'ila, tare da laftawa wasu 'yan ƙasar uku da kuma wasu ƙungiyoyi biyu takunkumai saboda munanan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa kan fararen hula a Gaza, inda cikin kwanaki 8 rayukan mutane akalla 500 suka salwanta, baya ga kuntata damar shigar da tallafi zuwa cikin yankin da take yi.
Hukumomin Faransa sun kaddamar da wani samame don ƙwace ƙananan wayoyin hannu a hannun fursunoni, inda ake sa ran aikin zai shafi gidajen yari 66 a faɗin ƙasar. Babban mai gabatar da ƙara ta birnin Paris ce ta ce aikin ƙwace ƙananan wayoyin da aka faro a jiya Talata an samar da shi ne don ƙwace ɗaruruwan ƙananan wayoyin hannu da ke hannun waɗanda ake tsare da su a gidan yari. Wannan aiki na zuwa ne bayan da aka gano cewar akwai fursunoni da dama da ke amfani da ƙananan wayoyi wajen shirya hada-hadar miyagun ƙwayoyi da kuma amsar kwangilar kisan mutane daga inda ake cikin labarin wasanni kenan kai tsaye, kuma muna tare da Ahmad Abba. Barka da safiya.
Sannu da ƙoƙari ka misali.
Na.
Jiya an doka wasu wasanni a Premier Ingila. Amma abin da ya fi ɗaukar hankali shine wato ficewar da Kevin De Bruyne ya yi.
Na wato bankwana da magoya baya.
Yawa da ya yi da Manchester City bayan doka wasansa na ƙarshe kenan a daren jiya din a wasan Premier Ingila da suka doke Bournemouth da ci 3-1.
Haka.
An yi masa kyakkyawar bankwana a filin wasa na Etihad a daren na Talata, inda ya yi jawabi mai tsotsare wanda ta kai har kocin ƙungiyar Pep Guardiola zubar da hawaye.
Tare da kiran ranar ta jiya a matsayin ta baƙin ciki. Dan wasan mai shekaru 33 ya ce zai ci gaba da kasancewa da ƙungiyar a kodayaushe bayan da aka sanar da shirin gina mutum-mutuminsa a wajen filin wasan ƙungiyar don girmama shi. Tuni kuma aka ayyana wasu titi, musamman wanda ke sada zuwa filin, da sunansa. Tun bayan da ya koma Man City daga Wolfsburg kenan a shekarar 2015, Captain De Bruyne ya kafa kansa a matsayin gwarzon ƙungiyar. Ya buga wa ƙungiyar wasanni 421 tare da cin ƙwallaye 108. A cikin waɗannan ƙwallaye 108, kame 72 daga cikin ya zura ne a gasar Premier, abinda ya sa ya zama na 68 a jerin waɗanda suka fi kowa cin ƙwallo E, to yana da maki ɗaya da Danny Ings bayan ɗara Pierre Aubameyang da kuma Luis Suarez.
a gasar Premier League.
De Bruyne ya lashe duk abin da ya kamata a wannan a Etihad.
Ai za a iya cewa ci komai a ɓangaren ƙwallon ƙafa.
Sosai. To kamar da muka bayyana, ya doka wasanni 421, ya ci ƙwallaye 108, sannan ya taimaka aka ci 177, kana ya ɗauki manyan kofuna har guda 15, ciki har da kofin gasar Premier shida, huɗu daga cikinsu kuma a jere ya yi su daga 2020 zuwa 24. Yana cikin tawagar da ta lashe ƙungiyar gasar zakarun Turai a kakar 2022 zuwa 23. Ai ka ce har su Europa ma ya ɗauka.
Na ai da yake kasan ba su buga Europa ba, gasar zakarun Turai suke bugawa. To kaga ya lashe gasar zakarun Turai da ita wannan ƙungiya, kuma ya taka muhimmiyar rawa wajen samun nasarar da ita Man City ta yi.
To sosai. To hukumar shirya wasannin ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA kuwa ta fitar da jadawalin abubuwa ne da za a duba domin cancantar lashe kyauta mai daraja ta gwarzon ƙwallon ƙafa ta wato Ballon d'Or. Wato za dai a yi bikin bada wannan kasaitacciyar kyauta ne a ranar 22 ga watan Satumba a bana a birnin Paris na kasan Faransa. Daga cikin sharuɗa da ɗan wasa zai cika kuwa wato
To ina ga Malam bari mu dakatar da kai anan, in muka dawo sai ka gaya mana sharuɗan da ake buƙatar ɗan wasa ya cika kafin lashe wannan kyauta. A yau 21 ga watan Mayun shekarar 2025, shekaru 18 kenan da Radio France International ya fara yaɗa shirye-shiryensa a cikin harshen Hausa, wanda kuma shine harshe na farko daga Afirka Kudu da Sahara da RFI ya fara yaɗa shirye-shiryensa a kai. Bashir Ibrahim Idris shine babban editan RFI Hausa, yayi mana ƙarin bayani game da yadda rediyon ya fara da kuma irin ci gaban da aka samu a waɗannan shekaru. Ga dai zantawarsu da Karibullah Abdulhamid na Madobi.
Shekaru 18 ba ƙaramar tafiya ba ce a rayuwar bil'adama. To maganar gaskiya, a cikin shekaru nan 18 mun yi iya bakin ƙoƙarinmu tun da aka fara yaɗa shirye-shirye a wannan tasha ta Radio France International a ranar 21 ga watan Mayun shekarar 2007, da 'yan jaridu guda biyar da injiniya guda da kuma shugabar sashen. Lokacin da muka fara, mun fara ne da labaran awa guda daga ƙarfe 5 zuwa 6 kowace rana. Daga baya aka fara shirin safe minti 30 daga ƙarfe 7 zuwa 7:30. Kana aka kawo shirin 8 zuwa 8:30, wato su biyu kenan da safe. Aka haɗa da na ranar 5 zuwa 6. Kana daga bisani aka ƙara daga 9 zuwa 9:30, ƙarin minti 30, wanda ya kai ga a yau shine muka ɗore a kansa, ana gudanar da shirye-shiryen awa 2.5 kowace rana a cikin wannan lokaci. Kana kuma an samu shirye-shirye da dama wanda aka fara, wasu suna na har zuwa wannan lokaci, wasu kuma saboda yadda tafiya ta sauya, yadda rayuwa ta sauya, su ma shirye-shiryen sun sauya. To ana iya cewa daidai bakin gwargwado an ɗauki lokaci an yi aiki tuƙuru, kuma abin alfaharinmu shine mutanen da ke saurare suna yabawa.
To shin edita, akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta lokacin buɗe wannan tasha?
Ƙalubale tabbas akwai shi. Kasan lokacin da aka buɗe tashan a shekarar 2007, a lokacin ana maganar wasu tashoshin Hausa da suka yi fice irin su BBC, su Muryar Amurka, su Deutsche Welle. A lokacin sun kwashe shekaru da dama, sun zama ma kamar tamkar wani sashe na ɓangaren rayuwar Bahaushe a duk inda yake. So kwatsam aka ce ga wata sabuwar tasha ta fito wadda ba a santa ba. Kasan ba ƙaramin ƙalubale ba ne Aikin da za a yi a janyo ra'ayin mutane su fahimci cewa akwai wata sabuwar tashar da za ta ba da labarai da shirye-shirye kamar yadda waɗancan suke yi, wataƙila ma har a ɗora saɓanin yadda waɗancan suke yi. So mun fuskanci wannan ƙalubale da farko. So tari in ka je wuri za ka ce daga Radio Faransa, za ce wa me ake nufi da Radio Faransa kuma, tunda ba abu ne da ba a saba ba. Shekarun nan da aka kwashe ana aiki, mutane sun gamsu hatta kai ga ana misali da wannan tasha. To kaga abin alfahari ne a gare mu baki ɗaya, daga waɗanda suka ba da gudunmawa tun daga tashin farko har zuwa waɗanda suka biyo baya zuwa yanzu.
To wani albishir za a yi wa masu sauraro bayan cika shekaru 18 da fara yaɗa shirye-shirye?
Albishir shine kamar yanzu aka fara. Kamar yadda na faɗa a baya, idan ka tafi.